Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Ga wani sabon naira platform mai suna Pizza for You, wanda idan ka shigo cikin link ɗin a cikin description na wannan bidiyon zai kawo ka wannan fuska. So in za ka yi rijista, kawai sai ka taɓa inda aka rubuta sign up ɗin nan. So ga guri nan a nan ƙasa an sa sign up, to nan mutum zai taɓa. So da ka taɓa shi zai nuna ma inda za ka sa wato phone number ɗinka a nan. Wannan lambobin kuma sai ka sa su a nan, sai ka creating password, nan kuma referral code ne, sai ka bar shi kawai, sai ka taɓa sign up. Kana taɓa sign up ɗin nan za ka ga ya shiga ya ma register successful. So ni na riga na yi register, zan sa email ɗina, zan sa password ɗina, kawai sai na sa sign in. Gashi nan na sa email ɗina, na sa password, na shiga kamar yadda kuke gani. So wannan ita ce ainihin fuska ta platform ɗin. So amma kun san irin wannan platform ɗin fa sai dai mutum ya shaf shaf ya shiga ya fita, sabida ba ni da wani tabbas ɗin cewar zai daɗe ko ba zai daɗe ba. So don haka in mutum ya ga zai iya to. So da ka shigo ya kawo ka wannan fuska, za ku ga a nan shine wato product ɗin, gashi nan inda aka sa buy now ɗin nan, kamar wannan shine packet na farko, gashi nan ana shigarsa ne da 1,500. So gashi nan cycle ɗinsa kwana 30 ne, a kwana 300, sannan kullum mutum zai samu 180, total profit mutum zai samu 540. So idan kana son sa kawai sai ka taɓa now a so idan kana son sa kawai sai ka taɓa buy now bayan ka je ka yi recharging. Sai kuma wato fungi ɗin nan, shi kuma gashi nan na 3,000 ne, sai na 5,000, sai na 10,000, na 20,000, duk dai ga su nan, sai mutum ya shigo ya zaɓi wanda yake so. So sai nan ƙasa wajen order, shi kuma sai mutum ya riga ya sai packet kenan sannan zai ga wani abu a nan. Sai kuma nan wajen withdraw ne, so shi ma insha Allahu za mu zo mu ga wajen withdraw ɗin. Sai kuma nan wajen team. So a nan sama za ku ga akwai wajen menu, shine in mutum ya shiga zai kawo menus ɗin abubuwan da suke a ciki, wanda za ku ga da ka shiga za ka ga number ɗinka da kai rijista da kansu na 5,100, wanda da ka yi rijista za su baka ₦100. To sai ka sa balance ɗin da kake so ka sai packet ɗin. Sai nan kuma wajen share na application app ɗinsu in za ka yi sharing. Sai kuma wajen team ɗinka in kana so ka ga my team. Sai wajen bank information inda za ka yi adding bankin ka. Sai wajen about us da payment record, duk dai ga su nan kamar yadda kuke gani. Yawwa, sai yanda ake recharging ɗin. A misali idan mutum yana son zai sai packet ɗin nan, wato wannan na farkon, so kawai sai ya taɓa nan gurin da aka ce buy now. So da ka taɓa buy now zai nuna ma, ya gaya ma farashin, gashi nan 15 ne, sannan kuma kullum za ka samu 180, ga total profit ɗinka, ga daily ɗinsa, ga daily returning time ɗinsa nan, wato time ɗin da za su rinƙa sa ma. So ga su nan akwai charge 1, charge 2 wannan, sai kuma wajen balance. To idan mutum yana so sai ya zaɓi a cikin waɗannan, a misali wannan na farkon da yake a kai ka zaɓe shi. So ga shi nan a ƙasa an sa Margaretia shine sunansa. So kawai sai ka ce purchase order. So a nan ƙasa za ka ga ga guri nan da aka rubuta purchase order, to nan mutum zai taɓa. Kana taɓa zai tafi yana loading, gashi nan zai nuna ma wato bankin da zaka tura kuɗin. Gashi nan zaka tura 15 a wannan Wema Bank ɗin, sai ka kwafi account number ɗin, sai ka je ka turo. Bayan ka je ka turo, kawai sai ka taɓa "I have made the payment". Kawai da ka taɓa nan gurin sai ka sa yes, to shikenan za ka ga system ya je ya yi ma recharging ɗin abin da ka sa, kawai sai ka yi back. So da ka yo back za ka ga balance ɗinka, sai ka koma wato nan wajen menu ɗin nan, za ka ga balance ɗinka ya yi topping. So balance ɗinka yana topping, shikenan, wato kullum za a rinƙa baka wannan 180 idan ka sa 15 har zuwa waɗannan kwanakin. Sai kuma can ƙasa ɗin nan inda aka rubuta withdraw, sai wajen withdraw. So bayan kuɗinka ya isa za ka zo ka yi withdraw, kawai sai ka zo za ku ga ga information ɗin nan na withdraw, gashi nan an rubuta minimum withdraw 1000, sannan kuma arrival time within one hour, gashi nan dai duka mutum zai zo ya karanta wannan abubuwan. So bayan ka riga ka sa amount ɗin da kake so ka yi withdraw, kawai sai ka taɓa withdraw now. So amma kafin nan dole sai mutum ya yi binding na card ɗinsa inda mutum zai sa account number ɗinsa da zai withdraw. So yanzu kamar yadda kuke gani na shigo, zan sa account number ɗina da kuma komai da komai, kawai sai na taɓa submit. Gashi nan na sa bank detail ɗina, na taɓa submit, gashi nan ya tafi, "You have successfully bound your wallet." Gashi nan na riga na yi binding. So shikenan, gashi nan na yi back. So yanzu So yanzu na riga na sa wato account number na wanda zan iya withdraw. To yanzu bari na sa, wato na shiga wajen nan na sa amount da zan yi withdraw. A misali na sa 5100 da nake da ita. So kawai sai na taɓa wajen withdraw ɗin nan, gashi nan na taɓa. Kun gani, "Withdrawal have been proceed, please be patient." So yanzu na riga na yi withdraw. Yanzu na riga na tura withdraw sabida ku gani. Na tura withdraw na wannan 5100 ɗin nan. So idan ta shigo sai na nuna muku ku ga evidence. So na yi withdraw ɗin ne saboda ku ga evidence na withdraw. So yanzu da zan taɓa nan wajen menu ɗin nan, za ku ga balance ɗina akwai 5100 a nan. Yanzu kun ga ya zama zero. To yanzu na riga na yi withdraw. Yanzu bari mu jira withdraw ɗin ya shigo sai ku gani. Sai kuma nan gurin da aka rubuta wajen share app. So in kuka kula nan gurin, so bari dai in canza colour ɗin nan. In kuka kula nan gurin da aka rubuta share app ɗin nan, so shine inda mutum zai shiga wato ya yi inviting na mutane. So da ka taɓa shi za ka ga shine inda za ka ga tsarin su na referral, sai ka karanta shi nan. Gashi nan referral introduction, yadda tsarin referral ɗin yake. Sai kuma nan gurin shine inda za ka zo ka kwafi wato wannan ɗin naka, referral link ɗin naka. To da ka zo nan ka kwafa, sai ka je ka yi sharing, ka gayyaci mutane. So duk wanda ya rijista a ƙasan ka, shi ma akwai commission da suke bayarwa. So yanzu bari mu jira withdraw ɗin namu ya sauka. Shaf ba ɓata lokaci, ga withdraw ɗina nan ya sauka. Kun ganta nan, gashi nan, "Payment just sent you 5000." So ga ta nan a sama, ban sani ba ko in na buɗe zai buɗu, za ku iya gani. So gashi nan kamar yadda kuke gani, wannan shine evidence ɗinmu na withdraw. Gashi nan ya riga ya shigo. So bari ma na nuna muku shi sosai ku gani. Gashi nan payment ɗina har ya shigo ba tare da wani ɓata lokaci ba. So haka ake yin wato registration da kuma a sai package da kuma yadda ake binding na account number da kuma yadda ake withdraw a wannan platform mai suna Pizza. So naira platform ne dai kamar yadda kuke gani, sai dai mutum ya shiga shaf shaf kuma kar a zira jiki. Ga waɗanda suke da sha'awa za su iya gwadawa. Mun gode.